بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Sun yi haka. Sashi sashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah mai komi kuma Allah mai kowa, Allah mai iko ga dukkan komi da ya kaddare mu da haɗuwa a wannan masallaci na Malam Yunusa Malam Ɗa a wannan shiya ta Birnin Yari, sabon garin Birnin Yari. To muna yi ma Allah godiya kuma muna ƙara addu'a ga Allah shi mana jagora. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka sani, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, jama'a da yawa ba za su haɗu ba, sashen su yi addu'a, sashe ya ce amin, sai Allah ya ba su ijaba ga abin da suka roƙe shi. Saboda haka ga mu mun haɗu a nan kuma wajen aikin Allah muka haɗu. Allah muna roƙonka, ya man khalaqal khalqa bighairi mithalin, wa ya man basada al-arda bighairi a'wanin, wa ya man dabbara al-umura bighairi wazirin, wa ya man yarzuqul khalqa bighairi mushirin. Ka taimaka mana Allah, dukkan mu da muke nan, Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyawu. Duniyar ga tana canji da sauri, Allah mu dai ka taimaka mana. Mu dai ka kare mana imanin mu, kuma ka kare mana addinin mu, kuma ka kare mana lahiyar jikunkuna, kuma ka kare mana rayukanmu. Yan ɗiyan ga da ka ba mu da waɗanda za ka ba mu da zuriyar mu ila yawmil qiyama, haɗe da dukkan iyalan mu, Allah ka shirya su. Allah ka shirya su. Allah ka sa musu albarka. Allah ka sa mu ci amfanin su duniya da lahira. Allah ka kare mu ka kare su. Allah ka kare mu ka kare su. Ka gafarta mana Allah, ka yahe mana. Allah ka warkar da mu, ka warkar da marasa lahiyar mu. Bayinka musulmi duka waɗanda ba su da lahiya, Allah ka warkar da su. Allah ka ba mu kariya da tsaronka. Allah ka tsare mu lailan wa naharan daga sharrorin masu nihin mu da shiri. Allah ka tausaya mana, ka ansa mana addu'o'in mu. Wannan masallaci da muka tsaya ciki ne, bayinka waɗanda suka ba da gudunmawa suka yi wannan aiki, ka saka musu da alheri. Da mu da su ka sa mai ƙarshe mai kyawu. Allah ka kyautaci niyoyi da manufofinsu. Allah ka zaunar da mu lahiya. Allah ka zaunar da mu lahiya. Najeriya nan tamu ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Ka haɗa kan Najeriya, ka haɗa kan 'yan Najeriya. Mahukuntan tarayyar Najeriya, Allah ka shirya su, ka aza su ga hanya.
Allah ka shirya su, ka aza su ga hanya, ka kare mu, ka kare su, ka azirta mu alherunsu, ka kare mu daga sharrorinsu. Arewa gata mu, Allah ka zaunar da ita lahiya. Hanyoyin arewa Allah ka amintar da suwa. Allah ka zaunar da mu lahiya. Jihar gata mu Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da haɗin kai da zaman lahiya. Mu ɗin ga Allah ka shirya mu, ka shirya mahukuntan wannan jiha ta mu. Allah ka zaunar da garin nan namu lahiya. Zaman lahiyar da ka ba mu Allah ka ƙara mana. Allah ka ƙara ma garin nan da ƙauyuka ne lahiya. Ka shirya mahukuntansa, Allah ka aza su ga hanya. Wannan shiya muna roƙonka Allah ka ƙara musu lahiya da zaman lahiya. Allah ka shirya matasa. Ya Allah ka shirya matasa. Ya Allah ka shirya matasa. Matasa waɗanda suke sana'o'i ba su da kyau, Allah ka raba su da su. Allah ka raba su da sana'o'in nan mara kyau. Allah ka ba su sana'o'i masu kyau waɗanda za su ba su riba mai yawa kuma mai isa su. Allah dukkan matasan mu ka shirya su, mazansu da matansu. Allah ka shirya su, ka sa musu albarka. Allah ka aza mu ga hanya. Mu duka Allah ka aza mu ga hanya. Allah mu duka Allah ka aza mu ga hanya. Abinda muke yi wanda baka yarda da shi ba, ka taimaka mana ka raba mu da shi. Kuma ka sanar da mu baya da kyawu don kan mu dawo gare shi. Abinda muka yi wanda kai yarda da shi, Allah ka tabbatar da mu gare shi. Ka sa mai saboda kai, mu bari saboda kai. Ya Allah ka raya mu ahli sunna. Ya Allah ka kashe mu ahli sunna. Ya Allah ka tada mu cikin ahli sunna. Ya Allah ka shigar da mu aljanna tare da mai sunna in kiyama ta yi. Ka sa mu cikin maƙwabta ne da albarka sunayen. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah ka ƙasƙanta kafirci da kahirai baki ɗaya. Allah ka wace shirka da mushrikai baki ɗaya. Allah ka wace minahici da munafukai baki ɗaya. Allah ka taimaki bayinka masu tauhidi. Mu ɗin ga Allah ka sa mu cikin su. Allah ka gafarta mana, Allah ka yahe mana. Yau 25 ga watan 5 hijiran manzo, a yau 5 fa, 5 ba 25 ba, 5 ga watan 5 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Allah ya ce:
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ma kana Allah, Allah bai kasance liyadharal mu'minina, yana ƙyale mutane mu'minai ba, haka na hatta yamizal khabisa min at-tayyib, sai ya rarrabe waɗanda ba na ƙwarai ba daga na ƙwarai. Ta hanyar da ake rarrabewa, Allah na rarrabe mutane ta hanyar jarrabawa. Wani in an jarraba shi sai ya ci jarrabawa, sai a gane mutumin ƙwarai na. Wani in an jarraba shi ba zai ci jarrabawa ba, sai shi maganganu, shi ayyuka waɗanda ba su da kyawu. Kun ga alama ta nuna bai ci jarrabawa ba. To Allah baya ƙyale mutane har sai ya rarrabe, hatta yamizal khabisa min at-tayyib, har sai ya rarrabe mutanen da ba na ƙwarai ba daga mutanen ƙwarai. In ya rarrabe, wa yaj'al al-khabisa ba'dahu ala ba'd.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض، ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم، أولئك هم الخاسرون.
Wato Allah yana rarrabe mutanen ƙwarai da mutanen da ba na ƙwarai ba. Ku yi ƙoƙari ya ku matasa, kamar da kuka taru a nan, ku taru ga ayyukan alheri ko yaushe. Kowannen ku ya samu abokin zama na ƙwarai.
Wato, miyagun abokai illa ce babba.
Na'am.
Idan yaro ya zanna, idan ka yi tarbiyyar yaronka, dole ka gyara shi. In kana bari ne yana zama da miyagu, kusan aikin banza kake yi. Duk abin da ya koya wata guda, rana guda yana iya canza shi. Saboda haka ya ku matasa, ku yi abotaka da mutanen kirki, ku yi mu'amala da mutanen ƙwarai, wannan shi zai taimake ku. Allah ya ce, "Liyamizallahu al-khabisa," don Allah ya rarrabe waɗanda ba na ƙwarai ba, mina ɗayyibi, daga mutanen ƙwarai. Wa yaj'al al-khabisa ba'dahu ala ba'd, ya sanya mutanen da ba na ƙwarai ba sashen su ya game su da sashe. Wa yarkumahu jami'an, ya haɗe su waje ɗaya. Wa yaj'aluhu fi jahannama, ya shigar da su cikin jahannam. Ulaika humul khasiruna, waɗanda suka yi abutaka da miyagun mutane su ne masu hasara. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. To Allah baya ƙyale mutane haka nan hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib wa yaj'al, hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Wa ma kana Allahu liyudli'akum ala ghaibi, kuma Allah ha bai zama yana sanar da ku da gaibi ba, ba da ɓoye ba, kuka gane miyagun mutane, ku gane na ƙwarai, tona asiri ya kai. Kun gani, saboda wannan shi yasa ku gani ana kama ɓarawo ba. Ba fa yau ya saba ba, amma yau da gobe, yau da gobe, wata rana gane shi za a yi. Saboda haka ku nisanci masu miyagun ɗabi'u, ku nisanci masu miyagun halaye, ku yi tauhidi na ƙwarai. Allah rahamanu ne, Allah rahimu ne. Cikin rahamaniya ta ya ciyar da kahirai, ya ba su abinci, ya ba su abin sha, ya ba wasu su kuɗi, ya ba wasu mulki, mulki babba kuma ya ba su. Kuna ji yadda kuke ganin wasu kuma kuna jin wasu. Kun ga rahamaniya teta. Allah da a haka bai yiwa shi hana ma wanda ya bi shi. Ko musulmi da kuka gani, ku ga wanga bai da abinci, wanga bai da abin sha. Anya ko sallah te ta yi ta ƙwarai, Allah na abba ya gaskiya ba? Ko alama Allah ya yi gaskiya, sallah ƙwarai abbai. Sallah ƙwarai abbai. Akwai abin da ya kai wanda ya hana Allah ya bashi abinci. Akwai abin da ya kai wanda ya sa Allah ya walakanta shi. Duk wanda ya ga ya samu kai ne cikin walakanci da damuwa, ya tuhumi kai ne. Kakkai tuhuma Allah, Allah baya zalunci. Allah bai zalunci, kakkai tuhuma ta. Ya tuhuma kanka, kai abba ka da gaskiya. Akwai abin da kai wanda ya sa Allah ya maka wannan jarrabawa. Saboda haka Allah bai kasance yana ƙyale ku ko yana bayyanawa da ɓoye ba, sai dai Allah yana tona asiri ne, kuma abin nan in ya tona asiri don mutane su gane, a gane na ƙwarai. Wa ma kana Allahu liyudli'akum ala ghaib, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah na zaɓin waɗanda ya ga dama cikin manzanni ne ya aiko. Fa aminu billahi wa rusuli, ku ci gaba da imani da Allah da manzanni ne. Gwargwadon imanin ka da Allah, gwargwadon imanin ka da manzanni ne, gwargwadon kusanta ka ga Allah kenan, gwargwadon samun alherin ka ga Allah. Ga mu nan duka mun taru. Aka aje maganar 'yan ɗariƙo duka, ka ɗauki 'yan izala. Za ka ga cikin 'yan izala wasu Allah ya taimake su, wasu Allah ya walakanta su, kuma duk izala guda ce. To daga aikin suna Allah bai zalunci. Daga aikin suna kowa aiki ne aka biya ne. Saboda haka in ka ga kayi baka samu ba, kai aikin ƙwarai ba, yi ƙoƙari ka gyara. Yi ƙoƙari ka gyara. Fa aminu billahi wa rasuli wa in tu'minu wa tattaqu, in kuka kyautace imanin ku, kuka kyautace takawarku, falakum ajrun azimun, kuna da lada wadda an mai girma daga Allah subhanahu wataala. To sa'an nan matasa, akwai abin da naka so in ja hankalinku gare shi, wato ku nisanci takama da alfahari. Ku nisanci takama da alfahari. Takama da alfahari da cika baki da maganganu da kuke yi, wannan yana kawo walakanci ga mutum, wannan yana kawo ƙasƙanci ga mutum. Ana ruwaitowa ruwayoyi daban-daban game da annabawa ma, ruwayoyi iri daban-daban game da annabawa ma, wanda duk irin wannan tunani ya shiga cikin zuciya ce na ganin shi wata tsiyata, sai Allah ya gwada mai shi ba kowa ba ne. Annabi Sulaiman ya ce zai sadu da iyali ne su 100, kowa ta hai soja. Yayi takama da wannan, rabin jiki an kai mata ne sun kai ba. Rabin jiki bai da ƙafa guda, hannu guda, kunne guda, hanci guda. Kun ga ko tashi tsaye bai iya yi, kun ga alfahari kenan. To, annabawa da yawa sun yi magana wadda Ƙur'ani ya bayyana mana. To ku yi hattara da takama, ku yi hattara da alfahari. Wanda ya samu ‘yan kuɗi ne shi ƙoƙari shi abin ƙwarai.
Kakka dawo kana cewa mutane ɗiyan wawaye, ɗiyan maciyata, ɗiyan talakawa, ba su da wayo, ba su san kaza ba, don ka samu wani abu kai. Sa'annan na biyu, ku nisanci muguwar sana'a. Sana'a shaye-shaye, ku nisance ta. Ba ta faɗuwa ƙasa banza fa, gidanku ta yofa. Mutanen nan da kaka kai ma suna sha, suna lalacewa, kai ko kana samun kuɗi kana dariya. In dai ka rayu za ka ganta gidanka ta yofa.
Gaskiya.
Kuɗin nan da ka samu sai ka yi kuka wajen biɗan magani baka samu ba, sai sun ƙare baka warkar da ɗiyanka ba. Saboda haka ku yi hatara, ku yi sana'a ta ƙwarai. Yin sana'a ta ƙwarai shine alheri, kuma ku bar takama, ku bar alfahari. Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
A wato kai malami, duwar kaga Allah ya maka buɗi, ya baka mutane, manyan mutane, kakka yi alfahari. Wata rana rabuwa da kai za su yi kuma su yaƙe ka yaƙin gaske. Saboda haka da kai alfahari da su. Kai mai kuɗi da kaga ka samu kuɗi, kakka yi alfahari da su, kuɗin nan suna iya tahiya su barka gaba ɗai. Kai mai mulki, kada ka yi takama da mulkin da ka samu, shi ma mulki bala'i ne. Wani mutum wata rana muka yi tahiya muka dawo tare da Allah ramana, muka yi tahiya muka dawo, mutumin nan mai mulki na, duk hanyar da muka bi mun wahala sosai wajen a bashi mulki, kuma aka bashi mulki. Mutumin nan ya kau da kai gare mu, yana takama, ya hita batun mu duka. Wata rana sai ya gama mulki, Allah ramma ya tahi ya dawo, sai iske shi ɗaya zaune bakin gida ne. Ya ce ma direba, ka yi kwana mu taimaka ranka ɗi ga hace, yi kwana mu taimaka ne. Suka yi kwana, ya ce, ah, ranka ɗaya, na gane ka kai ɗaya, ina jama'a? Ya ce sun bi gwamnati. Ya ce ranka ɗaya, don haka mun ce ma ka shirya da mutanenka, ka zanna lahiya da mutanenka, ka ƙi. Yau ka milki ya wuce, mutane sun bi milki, ga kanan zaune kai ɗaya bakin gidanka.
Allahu Akbar.
To mulki da sauran abubuwan duniya ba su son alfahari. Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumin Musa. Lalle Qaruna dori yana cikin mutanen Annabi Musa. Kun gani, kana min qaumin Musa, can dori yana cikin mutanen Annabi Musa. Ashe ba alfahari da jama'a, ba a takama da jama'a. Ai Musa saboda taron jama'a da sun kai mai yawa, sai wani ɗan tunani ya shige shi, sai suka ce ya nabiyallahi, waɗanda ilimi ƙasa ga? Ya ce ni. Ya ce ni. Sai Allah ya ce ina da bawa yana can bi majma'il baharaini, ka te wuri ne ka yi karatu. Kun gani, Musa ba mu cewa takama gare shi, amma dai wani abu na mai kama da wannan in ya shigo ga zuciyar mutum, sai Allah ya mai hukunci in babba na. In malami kake babba, abin da yake yahe ma yaku bayi, kai bai yahe ma.
Gaskiya ne.
Don ɗaukakar da ya baka bai ba yaku bayi ba. Musa na cewa ni, bai ce Allahu a'lamu ba, sai Allah ya ce ina da bawa yana can bi majma'il baharaini, Musa ka ci wuri ne ka yi karatu. Wannan bawa fa da a ce majma'il baharaini bai da gida, bai da jaki na hawa, bai da tuwahin ƙwarai, tabarma wagga ta kwanci bai da ita, zane guda gare ya shinhiɗa rabi ya lulluɓa rabi.
Allahu Akbar.
Duci a hilo ne. Allah ya ce Musa ce wuri ne ka yi karatu. Abinda naka so ku lura da shi matasa, ku gane ilimi da yawa ba shi ka ɗaukaka ba. Ko ka yi ilimi da yawa, Allah na ɗaukaka wanda ya ga dama, yana yin ƙasa da wanda ya ga dama. Ɗaukaka ta Allah ce. Ga wanga bawa can ko gida bai da, ga Annabi Musa duk duniya kowa ya san shi. Allah ya ce ya te ya karatu can. Bari ku ji Annabi Musa da ya te wurin.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين، حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Allah ya ce bayan Musa ya yi wannan magana, Allah ya ce te majma'al bahrain ya yi karatu. Malami na can ya hishi karatu, kuma ba a san malamin ba. Musa ya ce kaka zan yi in gane shi? Ya ce ka samu kihi ka soya, sannan ka sa shi cikin masaki, shi a abincin ku, ku ci gaba da ci ne. Duk inda kun ka tai kun ka iske kihi ya bace, to nan malami yana wurin. Sai Musa ya kira yaro ne Hadiru, abin na yaro ne Yusha'u. Allah ya ce wa idh qala Musa li fatahu, ka ambata sanda Musa ya ce ma yaro ne Yusha'u, wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain. Zan yi tahiya, ba zan tsaya ba sai na kai majma'ul bahrain aw amdiya huquba, ko da zan wuce huqubi huqubi shekaru da yawa, 40 40 da yawa, wato zamani mai tsawo. To ga sanan sauran hanya.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Walamma balaga majma'a bainihima, lokacin da sun ka kai mahaɗar ruwan ga Allah da iko, duk kai alfahari ko ɗan kaɗan Nana, sai Allah ya ma hukuncin da ya dace da kai. Ina so ku gane ne matasa, ku ba alfahari. Malamanmu na dori da kuka je, Allah gafarta mala ya ce almajiri dai, tsakani da Allah har zuciya ta almajiri dai. Amma ku Allah gafarta malam almajiri dai, amma kuma ƙarya ta kai ba almajiri ba, kai da almajiri. Ka ce almajiri dai, amma in ka biyo aka ce in sunanka Abdullahi, aka ce Abdullahi barka da zuwa, wannan ka ɗaukai maki kila ma ko waiwa ba kai, kuma ka ce almajiri dai. To ku kyautace tawadi'inku cikin zukatanku. Musa gashi nan tahi, walamma balaga majma'a bainahuma, sada sun ka kai mahaɗar ruwan ga inda malamin ga yake, sun ka kwanta sun ka tashi, sai sun ka wuce da sayi na saya hutawa ma, sai sun ka mance da kihin su. Kihin dama an ce inda duk kihin ya ɓace, malamin na nan wurin. Malamin ba a gane shi, bai da gida, malamin bai da babbar riga wadda aka gane shi, malamin bai da duk wani abu na alfahari bai da, amma kuma shi abba in ji Allah.
Allahu Akbar.
Amma kuma ba a san shi ba. Allah na so ne, amma kuma bai ɗaukaka shi duniya ta san shi ba. To kakka ce bayan ka dawo kawai kana yin karance-karancen ka, ka dawo kana haɗin ni abba jahilan banza. Sai yara sun ce maka jahili, sai jahilai sun ce ma jahili. Idan ka dibi malamai ka ce musu jahilai, sai jahilai yan uwanka sun ce ma jahili. Saboda haka Annabi Musa na siya hutawa ma batta kaza sabila wa bil bahari, ki hiya riƙe hanya ta cikin gulbi saraban, kamar ƙawarwan ne haka, wato kamar bullo. Gashi nan zuwa.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Don kusa annaba ba su san gaibe. Musa ya kawo wurin da an ka aiko shi, ya kawo makarantar su inda zai yi karatu, amma bai gane ba. Gashi nan ya wuce, sai da ya kwana yana tahiya, ya yini yana tahiya, ya kwana, sahiya ta waye, sannan ya ce ma yaro ne atina gada ana ba mu abinci mu makara kumallo. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Hakika mun game da wahala ga tayi ga tamu. Musa bai wahala ba sai da ya wuce shari'a. Inda shari'a ta aiko shi, inda malami yake, bai wahala ba sai da ya wuce makarantarsu. Saboda haka duk aikin da kaka yi, inda ka ga wahala ta yi ma yawa, to binciki tarihinka. Daidai kake, daidai kake. Duk wanda ya tsaya bisa ga hanyar Allah, Allah ya ɗauke mai wahalar duniya kam. Musa sai da ya wuce inda Allah ya umarta, ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Hakika mun game da wahala ga tayyar ga tamu, ba mu abincin makara kumallo. Sai yaro ya ce
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره فاتخذ سبيله في البحر عجبا.
Da Musa ya tambaye shi, kala sai ya ce ara'aita idza waina ila sakharati, kaga lokacin da muka taru kan wajen kankaran nan muka kwanta, fa ni nasitu huta, ashe kankaran nan suna mallan yake kwance bisa, mallan na ƙasa baki ɗaya gashi kwance bisa kankara. Fa ni nasitu huta wa ma ansanihu illa shaytanu ana alquran, babu abin da ya mantar da ni sai shaytan ya sa ni mance shi, ban tuna ba. Fattakhadha sabilahu bil bahri ajaba, ya riƙe hanya ta ga gulbi yana ta mamaki da shi da kihi.
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Shikenan abin nan fartada ala asarihim eh?
Hakan.
Qala qala zalika ma kunna nabgi.
ذلك ما كنا
Musa ya ce ko can bacewa kihin ga shi muka bida. Kun gani, annaba ba san gaibe ba. An faɗa mai inda kihin ne ya ɓace, nan na malam yake. Kihi ya ɓace, Musa bai san ya ɓace ba. Yanzu an ka faɗa mai ya ɓace, ya ce zalika ma kunna nabgi, ai ko can son muka kihin ya ɓace, ai duk inda ya ɓace nan na malam yake. Farta da ala atharihim qasasa, sun ka dawo ga sawansu suna bincike. Wa wajada abdan.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Shikenan sai Musa ya dawo suna ta bincike. Fa wajada abdan, sai sun ka iske bawa min ibadina, cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, Allah da kai ne ya ce mun bashi rahama amma ba a san shi ba. Wa allamnahu min ladunna ilma, mun bashi ilimi, mun sanar da shi ilimi mai yawa daga wurin mu amma ba a san shi ba. Ka yi hankuri don kaga kana ganin kana da wani ilimi, an san wasu mutane ba a san ka ba. Ka yi hankuri, ɗaukaka ta Allah ce. Allah shi yake ɗaukaka wanda ya ga dama. Idan Allah bai ɗaukaka ba, mai iya ɗaukaka ka. To wannan kun ga wannan gehe kenan. Inna Qaruna kana min qaumin Musa, lalle Qaruna dori ya zama cikin mutanen Annabi Musa. Fa baga alaihim, sai yayi musu zalunci daga baya, ya yaudare su. Fa baga alaihim wa atainahu min kunuzi. Shi Qaruna ya yaudare Annabi Musa saboda kuɗi gare. In an ka ce ma kana almajiri, kakkai alfahari da masu kuɗi. Wallahi ina da jama'a masu kuɗi, kakkai alfahari da su, ka gama yawo. Kakkai alfahari da su. Allah ya ce shi Ƙaruna wato mun ba shi minar kunuzi, na taskokin dukiya, ma inna mafatihahu latanu bil usbati, mabudai kawai ba shaguna ba, tana nawayawa ga jama'a uluquwa, ma abuta ƙarhi, uluquwatin, ma abuta ƙarhi. A yaushe?
إذ قال له قومه لا
Idh qala lahu qawmu la tabrah, da mutane suka ce Alhaji kakkai alfahari, Alhaji bari alfahari, Alhaji bari alfahari. Hankali ne na suka ja ka ba alfahari don kaga kana da kuɗi. Kuɗi tsuntsaye na, kuɗi tsuntsaye na, kamar wanda milki tsuntsuna. Kana nan zaune ka gani ya cit fit, sai ka ji ya sauka gidan wani. To kuɗi ma haka nan suke.
Gaskiya.
Mutum nawa kun ka sani mai kuɗi nan garin wanda bai da kuɗi yau?
Gaskiya.
Wasu mutane suka iske malam, kai ma Alhaji magana, dori yana taimako, bai taimako yanzu. Wallahi Alhaji yanzu bai da imani, ya ba taimakon yan uwa. Su sadda suka magana nan ba sani ba Alhaji abin da ya ci da iyali ne yau bai da shi, amma ga su can sun koma ɓaci ne idan suka Alhaji bai da imani yanzu. Dukiya ta tashi ta yi wani wuri kuma shikenan. In kana so ka samu nasara, kama Allah kawai, riƙe shi. Manyan mutane masu mulki kuna ganin su, ga sunan wani mai mulki, yan uwa ne suka ta wuri na suna gaya, wallahi wani dai dori yana taimako, yanzu bai taimako. Ban sani ba shi yanzu bai da taimako ya kai. Shi ya zo yana nema a yi mai, a samun mai wata hanya ya samu abinci, ya daga kenan. Su ko sun to suna nema a nema musu hanya garai ya ba su abinci. Duniya kenan. Kai babu mahita in ba riƙa Allah ba, babu mahita in ba riƙa Allah ba. Saboda haka ku yi hankuri da abin da Allah ya ba ku.
Ko ku ya ci tuwon da ya samu, ya sha hurar da ya samu, ya sha ruwan da ya samu, ya yi hankuri. Sa yadin da ka samu, hita batun shadda. Hita batun shadda. Radda shadda ta samu a sata. In ba ta samu ba, yadi ya samu a sashi. Yadi mai arha ko mai tsada wanda ka samu, tsaya ga abin da ka samu, sai ka wadatu da kanka. Amma da ka azama kanka lura ta yi ƙarinka, sai ka walakanta. Shi Karuna, wato idh qala lahu qaumu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Sanda mutane ne kai mai wa'azi, ka bar takama, ka bar alfahari, Allah bai son masu alfahari, bai son masu takama. Sai ya ce,
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wato mutanen Alhaji suna gaya mai cewa wala tabgi Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
Wabtaghi.
Kuɗin ga da Allah ya baka Alhaji, ka biɗi gidan lahira da suwa. Kuɗin ga da Allah ya baka, ka biɗi gidan lahira da suwa. Ka yi ayyukan alheri, ka taimaki talakawa, ka yi hankuri da suwa. Inda duk kaga talakawa na tahowa, samu su kai, in ba su samu ba su zuwa, ka yi hankuri da su. Shin da kadan kai na ka zuwa gidan wani kana roƙo, da a taho gidanka a roƙe ka, shin wa kai wani ka hizo?
A taho gidana.
A taho gidanka a roƙe ka yi adda. To yi hankuri da suwa. Haka Allah ya so ya ɗaukaka ka, ya girmama ka. Ka bar takama. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kada ka mance rabonka na duniya. Ka ci abinci, ka sha abin sha, ka yi abin da ya kamata, amma kakka yi takama. Wala tabghil fasada fil ard. Kada ka nemi ɓarna a cikin ƙasa. Wannan magana da sun ka faɗa mai, kada ka yi takama, Allah ba ya son farihin. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ka kyautata wanda duk Allah ya kyautata maka. Jama'a, ku dibi dattijawan ga da a tare da ku, ba masu kuɗi ba. Ku ɗin ga da kuke gani, tsakaninku da Allah kun san abin da kuka iya zuwa ku samo ku ci, dattijawan nan ba su iya samo shi. Amma kuma kuna da'awar addini, kuma kun hita batun uwayenku. Dattijo ya iske ni gida, ya ce, "Malam, diban ni ka gani," da mashin an ka kawo shi. Ce, "Ka gane ni, wallahi ban iya tawa wurin ka in ba bisa mashin ɗin gaba." Na ce, "Dattijo, to Allah shi baka lahiya, mai an matsala?" Ya ce, "Ɗunya ne hau wajen biɗo ma ɗiyana abinci, ni hwaɗo, ni ji ciwo ga kunkuru. Almajirinka wane ya ƙi kai ni asibiti." Na ce mai, "Mi suna almajirin na?" Tunda ban san ko wani wa mi suna ne. Ya faɗa min. Ce, "In ka ta gida ka kiro min shi, ka ce to yana bidata." Ya te ya faɗa mai, ya ta wani ce mai, "Kai, ka san babanka wane?" Ya ce, "Na sani." "Ya yake, lahiya lau yake?" Ce, "Bai da lahiya." Na ce, "Me yasa?" Mai ya ce, "Da bisa ya faɗo." Kamar dai wanda dattijo ya faɗa min. Na ce, "To yau asibiti, ka taho ran Lahadi, in baka kuɗi, ka shiga mota da shi, ka kai shi asibiti a taya auna shi, duk abin da a matsala ta in ina da zai."
Allahu Akbar.
Yaron ne ya tashi. Ni yanzu, ni ba musulmi nake ba yanzu, tun da ni ce kai uba ne asibiti. Ni yanzu ko sallama ba a yi mai. In an ganin ko magana ba a yi mai. Da an gana biyo ga hanya ba a gana sai a mai daga bana.
Kuma almajirin ka.
Tun da na ce ya kai uba ne asibiti. To matasa, abin ga da kuka yi ba abin ƙwarai na ba. Kuma ku sani, Allah zai muku abin ga da kuka yi. Abin ga da kuka yi, Allah zai muku shi, ko sani. Birrul walidaini asalahun. Kyautata ma uwaye wa rance na. Kuma za a biya ka.
Allahu Akbar.
In ka ba da rancen ƙwarai, a biya ka. To ku kula da dattijawan ga. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghil fasada fil ardi inna Allah la yuhibbu Al-mufsidin.
mufsidin.
Allah bai son mabannata. Da ku nike matasa, ku dibi uwayenku. Ku dibi uwayenku, da dattijo bai da lahiya sai ku kai shi a ɗaki ku ƙyale, ku ce wai tsufa na.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku.
Tsohuwa ne kwan biyu ban gane ta ba. Na kiri babban ɗanta, na ce mai ina na ba ganin wance. Sai ya ce kai mala, ai tsohuwa na tana nan kwanci. Nace to baka kashe ta, wallahi inda rai na baka kashe ta. Nace ka sa a kai ta asibiti. Yasa an ka ɗauke ta an ka kai asibiti, ya ce komi ta ka so a yi, an kai. Ko da gobe ni tausayi ni gane ta. Nace ya hajiya an kai? Ta ce ai rashin lahiya ana na ji dama. Ba tsuwa na ba, tsuwa daban, ciwo daban. Yana da tsuwa ne ya kai ta ya tene ya tene ya tena. Radda ka ga ya haɗa kwanci, to ba tsuwa ya kase ba, ciwo na ya shigo. To ku ji tsoron Allah matasa, ku ji tsoron Allah matasa, ku kula da uwayenku, ku kula da uwayenku. Wanda ya kula da uwaye ne, Allah zai ba shi masu kulawa da shi. Wanda ya walakanta su, Allah zai ba shi masu walakanta shi. Saboda haka ku kula da uwayenku. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. To ai mai wa'azi cewa yake ya babbana irin ɓannar gada kuka in kun ka tashi aure, ku yi ta kashe kashen kuɗi. Wani baka aza yana da kuɗi ba, ashe yana da su, sai ya tashi aure.
Ya ci bashi.
Yan kaɗan nana.
Ya ci bashi yawa da ƙara kuɗi, malam Kano.
A tawa a yi ta biki, a yi ta biki. Kai wani alhaji in ka ga wanda ya kashe kuɗi ran da an kai aure, sai ka mamaki.
Ƙwarai ku.
Amma dattijo an ka ɗauka garin gaba wani gari ba, an ka kai shi asibiti, likita ya ce yunwa ta. Ɗanai motar da ya hawa, cikin motoci ne akwai mota guda ta miliyan 40. An ka kai shi asibiti, likita ya ce yunwa ta.
Walakanci.
Ni dangara kuwa gani, ni ya iske da ya ji dama, ya ce mala abin nan da kaka yi dori kadan kai iri ne ko yanzu bai dibi ni ma kwance nake yanzu da taso ba. Sai ce abin nan da kaka yi dori malam, ka ci gaba da yin iri ne. Ɗanai cikin motoci ne, yana da motoci ba guda ba, guda miliyan 40 take, in ji abokai ne.
Bari.
Amma matasa, matasa da ku nake, tsuwa za ku yi wa.
Wallahi.
Matasa duk da kuka ganin ku haka, tsuwa za ku yi wa. Akwai radda za ku tsuwa kuna bi dan mai taimako. Idan ba ku taimaki uwayenku baya ba, ɗiyanku gaba ba su taimakon ku. To ku ji tsoron Allah. Kuna ɓarnar kuɗi in kuka tashi aure, za ku aurar da ɗanku ko za ku aurar da ɗiyarku, ko kun ka tawo gina, ku yi gina, an gama gina kamar a shige, kuɗin da za ku kashe ya ci ku laƙa nan, ku laƙa wanga abu nan, ku laƙa wanga abu, sai gina nan kuɗi.
Gaskiya ne.
To ku ji tsoron Allah, mu tunatar da ku muka yi, uwayenku mun ka ce ku riƙa, da ƴan uwanku, da wanda duk yake da haƙƙi gare ku, ku kula da shi da abin da Allah ya baku, ku ko Allah zai taimake ku, ya ƙara muku dukiya, kuma ya ƙara muku lahiya, kuma ya baku abin da kuke so nan gaba in kuka tsufa, kuma ya baku mai riƙawa. To da aka wa Ƙaruna wa'azi game da irin wannan wa'azi don shi mai takama, bari ku ji abin da ya yi.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة، من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Wai ana yi masa wa'azi, wai ana yi masa wa'azi, sai ya kamar wanda kuka yi ku matasan. Shikenan sai ya shiga gida, wai ya ji takaici, shi za a wa'azi, shi hada kuɗi ne fa. Fa kharaja ala qaumihi, eh, qala inna ma utitu ala ilmi indi. Sai ya ce kai, wannan fa kuɗin da kun ka gani saboda ƙwarewa ta da sanin hanyoyin da kuɗi ni same su. Kai ni fa sananne nake ni daga da kuɗi fa, don haka ku bar zargi na don na kashe kuɗi, don na yi kaza, don na yi kaza. Yana alfahari, inna ma utitu ala ilmin indi. Har ya husata Allah. Allah ya ce awalam ya alam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun. Halan bai san Allah ya halaka na gabani ne na jama'a, man huwa ashaddu minhu quwwatan, wanda sun kai shi ƙarhin jiki, wa ahsanu jam'a wa akasaru jama'a, sun kai shi tara dukiya da yawa.
Halan bai san da wannan ba. Wala yus'ala an zunubihimul mujrimuna, masu laifi ba a tambaye su akan zunubin su, halaka su za a yi da shi wa bai da labari. Kun ga Allah ya fara hushi da shi amma bai gane ba, sai ya shiga gida.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Wato Ƙaruna ya yi alfahari kamar da kuka alfahari in kun kai aure. Ku hito da mashin kuna ta tahiya bisa hanya, kuna ta ije ɗiyan mutane. Kuna ta ije ɗiyan mutane, kuna murna wai Allah ya baku abin da kuka so, bari ku cuci mutane su ce Allah ya isa. Ku tare ɗiyanku ya ku jama'a. Ku tare ɗiyanku, muna ganin su wasu in sun kauce wani kaɗan ya ƙawawu ne ka kai ƙasa. Ya yi wani irin gudu ya sheƙo da mashin. To jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ji wa da ƙaru ne yayi. Fakaraja ala qaumi fi zinati. Sai ya shiga gida ya hito da ƙawa da ƴan mata da ƴan maza, ya hito yana wani alfahari yana takama. Fi zinati ala qaumi fi zinati. Qala alladhina yuriduna hayatad dunya, matasa da ba su da aiki yi. Matasan da ba su da aiki yi, ba su da kuɗi, ba su da sana'a, sai sun kai to bakin hanya suna kallo ne. Kamar da kun ga in kun hito kuna alfahari da motoci, kuna alfahari da mashin mashin, kuna takama, kuna ganin wasu na yin tsaye ana ta dariya. In kun sheko sai kun ga inda mutane suke, sai ka ga ɗiyanku in sun kawo inda mutane, sai ka ga yaro na sakin mashin, wani na cire kawa yana wata hauka, ana kallo ana dariya. Haka ƙaru ne yayi. Kun gani kenan irin wannan alfahari naku kenan ba abin ƙwarai na ba, don ƙaruna na ya fara shi, ba abin ƙwarai na ba. Qala alladhina yuriduna hayata dunya, wa'anda kan yin rayuwar duniya sai suka yi to suna wadi kaico, ya laita lana misala ma utiya qaruna, kaico dole a ce muna da kuɗi irin wanda qaruna yake da dukiya, mu ma mu yi wanda yayi. Ya laita lana misala ma utiya qaruna innahu lazu hadhin azim, kai lalle qaruna yana da babban rabo. Suna ta dariya kamar da kun ga in yaro yayi shedana da kuɗi, Allah ya bashi kuɗi, sai ya zo yana shedan, sai ku ga yara shedanu suna ganin yayi abin ƙwarai. Yara nawa sun kai alfahari garin ga Allah, Allah ya hukunta su.
Ƙwarai ku.
Ni da kaina na te daura aure, ina cikin ɗaki tare da waɗanda ka ba da yarinya garin ga. Ko da na hito sai ni ga ana ta kokowa, ni ce me faru? An ka ce yaro na hito da kuɗi yana waci da su, ƴan wazo biya sannan suwa kuɗi, yana ta waci da su sabbi, ana ta kuwa. Yaron nan ina gaya muku, sai da ya kai aboki ne ya ce min wallahi in ka bashi mutala godiya ya kai. Allah bai bashi ba sai da Allah ya shi kuɗin nan. Na ga wani mutum yayi alfahari da yayi aure yayi takama, sai ni wa'azi ni ce ga wanda aka yi wanda ya ba daidai na, sai ya ce ya rance da Allah ko ni ina da kuɗi sai na yi haka, don ban da kuɗi na. Malam ba a daɗe ba, gida ne wanda ya aure an ka sahi kasuwa, an ka sai suwa. Yaron ne ya shigo garin ga, yana cikin garin ga ana biɗace ba a san inda yake, masu bashi sun to biɗace. Har yanzu gari ne kai muku magana babu labari ne.
Allahu akbar.
Har yanzu gari ne kai magana ga babu labari ne. Yayi alfahari, Allah ya gama da shi. To ku rabi da alfahari, ku rabi da takama. Wanda duk Allah ya ba shi unhwani da abin da ya bashi, shi aikata aiki alheri. Ku yi alheri ga ɗiyanku, ku kula da karatunsu, ku yi alheri ga matanku, ku kula da karatunsu, ku kula da ƴan uwansu da uwayensu gwargwadon wanda kuka iyawa. Ku kula da ƴan uwanku, ku kula da uwayenku ta kun kamin ƴan uwanku, ku kula da makwabta, ku yi alheri wanda kuka iyawa. Matsalolin addini ku yi wanda kuka iya, ku ba takama, ku ba takama. To lokacin da Ƙaruna ya yi takama, wa qala alladhina utul ilm.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
To lokacin da matasa sun ka tashi suna ganin mabannaci, suna ganin ya ba su sha'awa, sai malamai sun ka tashi. In kun ka ga yara na alfahari, ba wai tsayawa ka kai sai kai babban malami ka wa'azi ba, kowa tashi ya kai shi ma dai abin da ya sani a tare yara. Saboda haka wa qala alladhina utul ilma, masu ilimi ba annabin ba, sai suka shiga suna cewa abin nan, wailakum, kai cin ku matasa, sawabullahi khairul liman amana wa amila salih. Ladar da Allah zai bai tahi alfahari, tahi takama, khairul liman amana, tahi alheri ga wanda ya imani, wa amila salih, yayi aiki na ƙwarai, wala yulqaha illa sabiru, ba mai samun aiki sakamako mai kyau sai masu hankuri. Karuna bai daddara ba, yana ta yi, bari ku ji shi.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Malam, alfahari bai bar Karuna ba, duk da Allah ya ba da tarihi na hamshakin attajiri na, alfahari bai bar shi ba, sai da ya kai shi ga halaka. Fa khasabna bi wa bidaril ard, aka waye gari da shi da gidan duk Allah ya shahida su, babu labarin Karuna kuma. To ku ba alfahari, kun gani ni ka tahiya, direba na gashi nan shi ya tuko ne, yanzu muna tahiya mun ka kawo wani wuri, sai yana ta oda, yana ta oda, ni hankali na na wani wuri, wani na ya haye tsakiyar hanya yana tahiya, sai ya yi taima oda ya bashi wuri, shi ko ya jayewa, bai san kowane na ba. Ko da hankali na dawo ni dibe shi, kakka sake oda, kakka sake odan nan, bari in ka ga wuri ka wuce.
Ya ɗauke wuta.
Mashin ɗin nan, in Allah ya so, in ba ɗan gwangwani ba mai so ne, ko ɗani ya ba shi bai so ne. Amma inda ka san tarihi ne, akwai wata mota da ta shigo garin ga, shi na fara gani da irinta, yana ce ɗiyan talakawa kawai, ɗiyan maciyata, ku ce ku hana mutane, ku ce kaza, ku ce kaza. Yau gashi ne ya koma maciyaci. Mashin ɗina, in Allah ya so, ba ni zaton yana 20,000. Direba na bai sani ba, yana ta mai oda. Duniya ta ta yi wanga albari da kuka waɗi, da nika waɗi, da kunne na ni ji shi gaba ganin ya biyo yana ce ɗiyan talakawa kawai, ɗiyan maciyata, kun hana mutane kaza, kun hana mutane kaza. Yau ya koma ɗan maciyaci. Mashin ɗi ne ba ni zaton yana 20,000. Direba na bai san shi ba, yana ta mai oda. Nace kaka sake odan nan, bari in ka samu wuri ka wuce, baka san kowane na ba, baka san inda an ka hito ba. Na taho wata rana, wani na tahiya da wata tsohon mota, motar ba ta tahiya kuma ba ta tsayawa. Shi ma direban gano duk bai san su ba, da yake shi yaro na, sai yana ta mai oda. Ko ni diba, sai ni diba cikin mota, sai ni ga kowane na. Ni ce kakka sake mai oda, bari kaga can nan da abawan na in an ka tai, sake hannunka, ban mai hannun bai wani hannu wanda ba na shi, kai rashin gaskiya ka wuce, ƙyale shi. Ya yi ta alfahari, haka ni ga yana yi da hannu, ɗiyan maciyata kawai, ɗiyan talakawa, kuna wa mutane reni, kuna kaza, kuna kaza. Yau gashi ne ya koma ɗan maciyaci. Motar nan tashi, tsakani da Allah, wanda ni ga an sai da wata mota 85,000, tashi ba ta 85,000. Ina duniyar? To ku matasa, waɗanga abubuwa abu na da na gani da ido na fa, kuma garin ga an kai shi, ba wani gari ba. Ku ba alfahari, ku yi abin da zai tabbatar muku da arzikin da kun ka mallaka, ku ci daɗin ku har ku ƙare lahiya. Ku ba alfahari, ku ba takama. Ƙaruna an waye gari, faka samna bihi wa bidaril ard, mun shahe ƙasa da shi da gida ne. Wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, baya da wasu jama'a da za su taimake shi wanda ba Allah. Jama'a da ka wuri na dukiya ta kawo su, dukiya ta ƙare, sun yi wajen wani mai kuɗi, gashi nan yana ta wahala. Wa ma kana min muntasiri, baya cikin masu da za a taimaka kuma. Allah bai da mai taimako sai Allah, kuma Allah bai taimako ne. To sai aka waye gari.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله، يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، لولا أن من الله علينا لخسف بنا، ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Malam, rayuwa in ta yi tsawo da rayuwa in ta yi tsawo za ka ga abubuwan mamaki da yawa. Zamani yana da abubuwa jujjuyawa ya kai. Babu wanda ka tashi tun yana yaro har ya kai ƙarshe lahiya lau da matsaloli ne da ƙarhi ne da komi nashi da alheri ne sai wanda ya bi Allah.
Allahu Akbar.
Rashin lahiya kan ana yi ne, ko ka bi Allah kana yi. Manzon Allah ya yi rashin lahiya ba sau ɗaya ba. Sahabbai ne sun yi rashin lahiya. Annabi Ayuba shekara ta 18 ko garka bai gani ba, yana kwance cikin gida, amma ya warke. Shi rashin lahiya ana yi. Saboda haka a Ƙaruna ya waye gari, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, mutanen nan da sun kai gurin matsayi ne suna cewa abin nan, ya laita lana mithla ma utiya Qarun.
Wai ka anna Allah.
Yau ga su sun waye gari, yaquluna, suna cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u. Kaico kace dai Allah ba shi ke faɗa da arziki ga wanda ya ga dama wa ya kadir kuma ya kuntata ba. Laula amanna Allahu alaina, inda Allah bai yi muna baiwa da malaman ƙwarai sun ka tashi sun ka tare mu ba, mun ka samu kuɗi mun kai wa da ƙaru ne yayi, la khasafa bina, wallahi da Allah ya shahi da mu da ya shahi shi. Kun ga malaman ƙwarai alheri na, suna taron ku ya ku matasa, suna hana muku takama, suna hana muku alfahari. Kun ga yanzu suka yi malaman. Laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, wai ka annahu la yuflihul kafirun. Kamar Allah, abin mamaki, wai kalmar mamaki ce, kamar Allah ba zai ba da babban rabo ga kafirai ba. Eh, ba zai ba da babban rabo ga kafirai ba. To alfahari ba a so ne. Saboda haka daga ƙarshe da ya gama wannan sai ya ce tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، والعاقبة للمتقين.
Tilka darul akhirah, wancan gida fa na lahira da kun ka gani aljanna. Tilka darul akhirah, wannan gida na lahira ba mu bashe shi ga kowa, ba kowa muka ba gidan lahira ba, sai alladhina la yuriduna fil ardi uluwan wala fasada, sai waɗanda ba su nihin girman kai cikin ƙasa, ba su nihin barna. Saboda haka in kuna son ku samu rayuwa mai kyau ta duniya, alama samun lahira tana nuna in mutum na aiki na ƙwarai, to alamar da Allah zai bashi nan duniya ita ce za ta nuna ta lahira. Wa amma man a'da wattaqa.
وأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Idan Allah yana son ka sai shi aza ka ga hanya. Fa amma man a'da, amma wanda ya ba da haƙƙin da aka ce ya bayar. Wa amma man a'da Wattaqa, kuma yayi taqwa.
wattaqa.
Wa saddaqa bil husna, yayi sadaka da abu mai kyau, ko ya gazgata al husna kalmar shahada, ko kuma yayi sadaka da al husna abu mai kyau. Yayi hankuri da talakawa, yana ba su sadaka, yana ba su sadaka mai kyau. Wa saddaqa bil husna, to wannan mutune wanda ka sadaka da abu mai kyau, fasani yasiruhu Lil yusra, za mu sauƙaƙe mai ga rayuwa mai kyau, sai ya riƙa samun sauƙi, yana ƙara samun sauƙi, yana ƙara samun sauƙi, kasuwanci ne yana ƙara ci gaba, ba rayuwa ce tana ƙara ci gaba, komi nashi yana ƙara buɗawa har ya mutu.
lil yusra.
Fasani yasiruhu lil yusra, yana mutuwa sai mu sauƙaƙe mai sauƙin da ya kowane na lahira kenan. Wa amma
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Wa amma man bakhila, amma wanda ya rowa, kar ku zama rowata. Kakkawa babanka rowa, ba shi haƙƙin da shari'a ta ɗora mai. Kakkawa innaka rowa, ba ta haƙƙin da shari'a ta ɗora ba.
Haka.
Kakkawa matarka rowa, ba ta haƙƙin da shari'a ta ɗora ba.
Kakka wa ɗiyanka ruwa, ba su haƙƙin da shari'a ta ɗora ma. ‘Yan uwa da maƙwabta kakkai musu ruwa, haƙƙin da shari'a ta ɗora ma ba su. Ba ka iya ba su abin da ka isa su, amma ba su abin da kaka iyawa. Duk wanda ya hana abin da ya wajaba gare maruwaci na. To wa amma man bakhila, amma wanda ya yi ruwa, wastaghna, ya wadatu da kansa. Wa kadzaba bil husna, ya ƙaryata da kalmar shahada, ita ce al husna, ko aka ce mai yayi sadaka mai kyau, ya ƙaryata wannan magana. To Allah ya ce fasanuyassiruhu lil usra. To za mu sauƙaƙe mai ga tsanani, ‘yan kuɗin sai kaga suna ƙarewa kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, za a kai inda ko 100 bai da. Kuma wannan tsananin da kaga yana shigo mai kaɗan kaɗan, in ya mutu babban tsanani zai iskewa. Kun ga ana gane alamar mutum zai samu rahamar Allah, kamar wanda ayoyin ga sun ka waɗi. Ana gane alamar mutum zai samu azabar Allah. Idan ka bi Allah, sauƙi zai riƙa shigo ma kaɗan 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 kaɗan, har ka mutu ka iske babban sauƙi. Ƙarshen rayuwarka ga ka kana tsuwa, abin naka ƙaruwa ɗaya kai. Duk wanda mutane suka so su walakanta ka, ba su iyawa. Allah bai bari. Kaɗan kaɗan kana ƙara ci gaba, har ka mutu ka iske sauƙi babba. Wanda ko Allah ya yi hushi da shi, ɗan abin da ya samu sai shi riƙa ragewa, shi riƙa ragewa. Tun yana iya ci da kai ne, har ya zan bai iya ci da kai ne. Tun yana iya ci da mata ne, har ya zan bai iya ci shi su. Tun yana zuwa wajen sana'a ta, har ya zan bai iya zuwa. A kwana a tashi, in lalura ta kame, sai an sai da kaza, sai an sai da kaza, kayan da an ka mallaka dori, sai ya bi su duk ya sai suwa, sannan ya mutu ya iske wuta a ƙarƙashin ƙasa. To ku riƙa diba irin wannan. Ku riƙa kulawa, tilka darul akhirah naj'aluha. Wannan gidan lahira muna sanya ta lil ladina la yuriduna fil ardi uluwan, ga waɗanda ba su ne girman kai cikin ƙasa, wala fasadan, ba su ne ɓarna cikin ƙasa. Wal aqiba, kyakkyawan ƙarshe ya tabbata lil muttaqina, ga masu takawa. Kai ƙoƙari ka bi abin da Allah ya umarce ka. Khalis zunuba sagiraha wa kabiraha wa huwa tuqa. Khalis zunuba, ka bar saɓon Allah, zunubai ku rabe da su. Sagiraha wa kabiraha, ƙanana da manya. Kun ga wayoyin gana ku da kuka tabi da kalle-kallen shigantaka, zunubi na fa. Kun ga hira ga da kuka, ɗan hira da kuka zannawa, kuna ɓacin shugabanni, kuna ɓacin masu kuɗi, kuna ɓacin malamai, zunubi na fa babba. Khalis zunuba sagiraha wa kabiraha, rabe da zunubai ƙanana da manyan su. Fa huwa tuqa, shi aka ce mata takawa. Wasna kamashin fauqa ardi shauki yahdharu ma yara. Ka riƙa yi kamar wada mai tahiya saman ƙasar da adda ƙaya yaka tahiya, yana taka tsantsan, sai ya diba can sai ya aza ƙafa can, sai ya dibi can babu ƙaya sai ya aza ƙafa. Yahdharu ma yara, don yana tsoron abin da ya gani. Ka zama haka nan, shi aka ce matsoron Allah.
Akbar.
La tahqiranna saghiratan innal jibala min hasa. Kakka walakanta ƙaramin zunubi don an rena mu, ga waɗanda ka babban zunubi can su ba a yi musu magana don an rena mu. Na hane ka, magana gare ka faɗi babbata.
Gaskiya ne.
Yanzu Fir'auna ɗaya a gaban ka fa. Don haka ba ƙaramar magana, izgili, izgili ba ƙaramar magana ta, babban magana ta. La tahqiranna sagiratan, kakka walakanta ƙaramin zunubi. Innal jibala min hasa, babban dutsen nan da ka gani asali ne ya tsakuwa ta ya girma haka nan. To ƙaramin zunubi in kana yi na yau da gobe girma zai yi. Ku yi hattara da waɗannan abubuwa. Amma man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Amma man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da aiki mai kyau.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات، فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Man ja'a bil hasana, duk wanda ya zo da aiki mai kyau, falahu khairun minha, yana da abin da ya hita. Kun ga abubuwan ga da muka lissafto muku na alheri, ku yi ƙoƙari ku yi gwargwadon wanda kuka iyawa.
Ba dole na sai ka yi abin da ya ƙarhinka ba. Akwai sadakar da addoli, zakka ita akwai abin da Allah ya ce in ka kai ga haka nan dole sai ko ɗari ba ka ragewa. Amma sadaka wadda ba ita ba, za ka dibi abin da kaka iyawa na kai. Ka dibi abin da kaka iyawa kai. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa man ja'a bis sayyi'a, wanda ko ya zo da aiki mai kyau, fala yujzal ladina amilu sayyi'at, ba a saka ma waɗanda amilu sayyi'at sun kai ayyuka mara kyau illa ma kanu ya'malu, sai abin da suka aikata. Saboda haka wajen Allah adalci akai, wanda duk yayi abin ƙwarai Allah zai mai abin ƙwarai, wanda duk yayi abin ƙwarai Allah zai mai abin ƙwarai. Ku yi hankuri ya ku matasa, ku yi da'a ga uwayenku.
Na'am.
Ku yi hankuri ya ku matasa, ku ba uwayenku haƙƙinsu, mazansu da matansu. Ku ba keɓe matarku. Matarka kana iya canza ta gobe, uwarka ba ka iya canza ta, har abada ba ta canzuwa. Abokinka kana iya canza shi, ubanka ba ka iya canza shi. Ku yi hankuri da uwayenku, ku aikata alheri gare su. Annabi ya ce salasu da'awatin la shakka fihinna mustajabatun la shakka fihinna, salasu da'awatin la shakka fihinna mustajabatun, a'a, mustajabatun la shakka fihinna, salasu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna. Addu'o'i uku karɓaɓɓi na, babu shakka gare su. Addu'a uku karɓaɓɓata, cikin su da'awatul walidi, idan ubanka ko uwarka ta yi maka muguwa addu'a, Allah na ansa. Annabi ya faɗi, hadisun sahihun. Idan babanka ya yi maka muguwa addu'a ko addu'a ƙwarai, Allah na ansa. Ku nemi albarka addu'o'insu tun suna dare, tun ba su mutu ba. Ku shirya da suwa, ku yi hankuri da suwa. Mutum in bai da, yana ganin ɗanai da, to gani ya kai wasu biyu adda shi da shi da ɗan ba ɗan ɗaya adda ba.
Ƙwarai.
Shi yasa in ka hito yanzu kabba wani wanda baka gama komi da shi ba, kaga dattijo ka ba shi ₦1000, wani yana kwana 1000 shi ne maka addu'a Allah shi ma albarka. In ka iske babanka ka ba shi 10,000, ko dibin ka wani ba uba bai yi, don dukiya gane kai ku biyu adda, to nan ga mai kaya nai bai godewa.
Gaskiya ne.
To ku yi hankuri da zuka ku dawo kuna wallahi shi babu komai an gaba shi bai godiya. Ina shi ka godewa yana ganin ku biyu adda dukiyar ga shi na da haƙƙi cikin ta. To ku yi hankuri da suwa, ku ba su haƙƙinsu. Matarku da kuka gani ku ba fifita ta a kansu. Kun san wasu mata hushi suka yi, komai ya samu hina inda ina ta yi, kama kanki. Sadda ina ce ta haihuwa kina ina akwai ko duniya babu ki. Saboda haka in za ka ba uwarka abu, bari shawara da matarka.
Gaskiya
In za ka ba yannan uwarka ko kannan uwarka, ko shawara da matarka bari. Kan ma ka faɗa mata kayi, in ka san ta ɓaci ya kai, ko faɗa mata ka kai. Ka yi ta batunka, wagga haihuwarka ta yi, wagga ko auro ta kai, ko gobe ka kore ta kana auro ta.
Gaskiya ne.
To ku kula da uwayenku da kyau ya ku jama'a, ya ku matasa, ku kula kuma da ƴan uwanku, ku kula da maƙotanku. An ɗauko gawa an kai yabon sheri gare ta, annabi ya ce wajabat. Umar ya ce ma wajaba ya Rasulallah? Ya ce antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne masu shaida Allah cikin ƙasa. Kun ce muguwa na, wajaban lahun naru, wuta ta wajaba gare. Wa ka ba da shaida gare ka in ba makusancinka ba?
Gaskiya ne.
To duk wanda ya yarda cikin ku ya mutu, ƴan uwa ne da maƙota ne sun ka ba da muguwar shaida gare shi, a'udhu billahi minhu. Amma da aka biyo da ta ƙwarai, maƙota sun kai mata yabon ƙwarai da ƴan uwa, sai annabi ya ce wajaba. Umar ya ce ma wajaba ya Rasulullah? Ya ce antum shuhada'ullah fil ard, ku ne masu shaida Allah cikin ƙasa. Ya anshi shaida ku, kun yi mata asanaitum alaiha khairan, kun yi mata yabon alheri, Allah ya karɓi shaida ku, ko wajaba lahu aljanna, aljanna ta wajaba gare shi. To ku yi hankuri da ƴan uwanku, ku yi hankuri da maƙwabtanku, zama haka nan na yake, ba mai samu wanda ya kaso. Ko baka shirya da ɗan uwanka ba, sai ka shirya da ɗan uwan wani. Ko ka ce babu ruwanka da ɗan uwanka, dole kana da ruwa ko da ɗan uwan wani, amma kai ɗaya baka zama.
Ke ma ko ke ce babu ruwanki da ƴan uwanki, wallahi su lalura suka ta'aza mutane, dole sai ke abu taka da ƴan uwan wani. Saboda haka kowan ku ya shirya da ƴan uwa ne, ku zanna lahiya tare da su. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da aiki mai kyau yana da sakamakon da ya dara shi. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya ko zo da aiki mara kyau, gaba da ƴan uwa, cutar uba, cutar uwa, cutar mata da ɗiya, cutar maƙwabta, wanda ya zo bi sayyi'ati fala yujzal ladina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu. Masu aikata aikin na mara kyau ba a saka musu kuɗi komai sai da abin da suka aikata. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da Allah ya umarce ku, ba abin da Allah ya ce ku bari. Duniya ce ba wurin zama ba ne. Ga kunan kuna gani, musamman nan kusa ga makabarta muke, kullum kuna ganin ana kawo mutane. Kullum in ba a kawo da shi ya kuma an kawo da shi ya wasu. To ku ji tsoron Allah, baka sani ba kana bisa hanya. Ka gafarta mana Allah, ka yahe mana, ka tausaya mana, ka daidaita mu ga hanya, ka ƙara mana imani da lahiya, ka warkar da mu, ka kare mu daga sharrin masu nihin mu da sheri na ɓoye da na bayyane, ka shirya mana ɗiyan mu, ka shirya mana matan mu, ka sa musu albarka, ka sa mu ci umhani abin mu duniya da lahira, ka haɗa mu aljanna tare da su, ka raya mu ahli sunna, ka kashe mu ahli sunna, ka tada mu cikin ahli sunna, ka shigar da mu aljanna tare da mai sunna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka mana da albarka sunayenka cikin aljanna, ka sa mu cikin makauta ne. Alhamdulillahi rabbil alamin.